Sai a ce an ga malam wani da shi da wata sun jera suna ta tafiya. Kaga cewa watan nan to ba ta suna ne, domin wata to wace ce, me ya alaƙar ta da kai? Sai annabi da ya fahimta ka sai ce ku saurara ku go ku ganta matata ce. Da wannan malamai suka ce ana toshe ƙofar zargi tun kafin a zarge ka. Duk abin da ka san za ka yi a zarge ka, to kafin a zarge ka to ka yi abin da zai tabbatar da abin da za a yi zargi ba haka ba ne. Annabi ya ce ku zo ku ganta matata ce. Ƙala sai mutanen nan guda biyu suka ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah ya rasulullah, ai ba za mun san ba za ka taɓa jera da wata mata an mata ka. Sai annabi ya ce a'a. Ƙala sai ya ce inna shaytana yajri min al-insani, shaytan yana yawo fa a jikin mutum majarad dammi, kamar yadda jini yake yawo a jikin shi. Zaka shaytan zai iya zuwa ya kaga muku mun gama annabi da wata, ko kun fahimta? A yi masa kazafi irin wanda aka yi wa ainihin matarsa na Aisha, Allah ya kara mata yadda. Ko haka bata faru da na Aisha ba, haka ta faru. So da haka idan ka zo kana tafiya za ka wuce cikin wasu mutane da kai da matarka ta sa niqabi, sai ga ana ta ma kallo, kallon da baka gane masa ba, ka sauri ka ce mata ɗage niqabinki dan su ganki su ga wace ce. Zama ko kun gane? Kana zo a ce nan yake wucewa da wata mata da bakin niqabi. To kaga wannan salo ne na ɓata suna. Da kaga suna ma kallo na rashin yadda sai ka ce ɗage niqabin su ganki wance ce. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. An Anas al-hadisu sadis wa talatuna, hadisi na 36. An Anas, an samo daga Anas kala ya ce balaga Safiyata anna Hafsa qalat, lalle labari ya isar wa Safiya cewar Hafsa ta ce bintu yahudiyyin, ta ce mata ba yahudiya, yar ba yahudi. Fa bakat, sai Safiya ta kama kuka. Fadakala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Kun gane? Ya shigo, wahiya ta baki ya samu tana kuka. Fa qala, sai ya ce ma yi buke ki, me kike kuka? Fa qalat, sai ta ce qalat li Hafsatu, Hafsa ce ta ce min inni bintu yahudiyyin, ai ni ba yahudiya ce. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innaki la ibnatu nabiyyin, ai ke yar annabi ce. Yanzu annabi yana gaya mata wani abu da zai faranta mata rai ta ji daɗi kenan. Yanzu annabi yana gaya mata silata domin ya goge mata damuwa da bakin ciki. Yace ke ya ce a gurin annabi. Wa inna ammaki nabiyyin, sannan kuma dan uwan babanki ma annabi ne. Ga ki babanki annabi, dan uwan babanki annabi, mataki biyu kenan. Wa innaki latahta nabiyyin, kuma sannan ke ɗin nan kina ƙarƙashin auren annabi, ma'ana babanki annabi, kanin babanki annabi, mijinki kuma annabi. To me yake nema kuma da ya wuce wannan? Duk a cikin matan a kawo mana wata ke da saba irin daki. Sai ya ce fa fi ma tafkharu alayki, to waye ko zai zo miki wani alfahari wanda ya fi na abin da kike da shi? Ke mata a gurin annabi, ya a gurin annabi, kan ɗan uwan babanki ma annabi. Thumma qala, sai ya ce ittaqillaha ya Hafsatu, ya ke Hafsa ki ji tsoron Allah ki daina mata gori. Daga lokacin sai bakin cikin Sufiya ya tafi, ba kuma matar da aka samu ta ƙara gaya mata wannan kalmar. Idan wannan zo ta yi alfahari, ta yi abin ta faɗa abin take so, ita ma sai ta yi alfahari, sai ta ce alhamdulillah ni ce ya a gurin annabi, kanin babana ko babana annabi, mijina ma annabi, duk a cikin kuwa take da matsayi irin wannan. Karkari dai Aisha ki ce ke mata ce a gurin annabi, ya a gurin sayyidina Abubakar wanda manzon Allah ya fi so a cikin mutane, kuma dukkan wani mutum bai kai darajar annabi ba. Kaga ayan gama da su kenan. Saboda haka watan wannan annabi ya gaya mata ne domin ta gaya musu abin da za su daina gaya mata abin da suke faɗa. Ba annabi ya faɗa don goyon bayan ya haɗa faɗa ba ne. Kana da mata kullum ana mata gori, ana mata gori, ana mata wasu zaunar da ke ce ya haƙuri, kwantar da hankalinki. Me za su gaya miki ko me suke da shi wanda ke ma baki da shi? Ke ma Allah ya taimake ki da kaza da kaza da kaza, in sun ce miki kaza ke ma ki ce kina da kaza, ba shi kenan ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. So da haka a nan gurin za mu taka burki insha Allah, sai kuma mako na gaba insha Allah sai mu tashi a inda muka tsaya. In akwai tambaya ɗaya biyu kaɗan ba yawa za a iya yi kafin bayani na gaba kuma insha Allah. Daga nan kuma sai mu karkare. Aqulu qawli hadha, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.